الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin takobi. Abdulgani Annabulisi a cikin littafin sa Taɗirin, mujalladi na 2, shafi na 464, babi da yake magana akan asayif, takobi, ga irin bayanin da ya ce duk wanda ya mafarkin takobi, to mai yiwuwa idan ya ga yana riƙe da ita, ya fito da ita a waje, mai yiwuwa Allah ya azurta shi da ɗa, amma wanda a nan gaba zai samu mulki. Saboda wasu sarakunan in sun samu mulki ana ba su sanda ta girma, maimakon sandar girma akan ba su takobi. Sannan Abdulgani Annabulisi ya ci gaba da bayani, ya ce idan har mutum ya ga ya fitar da takobi, kuma yadda ya fitar da takobin nan ya ga cewa alamun ya riƙe inda ake riƙewa kuma ya yi sara da ita, to mai yiwuwa Allah sauƙi a ji mummunan labari ta inda ba a zato, wanda yake zai girgiza hankali sosai. Idan takobin ta yi nauyi kuma ya ja ta a ƙasa, to mai yiwuwa idan yana da mulki, mulkin shi zai raunana, saboda dalili janta a ƙasa wani abu ne daban. Idan mutum ya ga ya samu takuba guda huɗu kuma duk ya dogara da su, ma'ana ya riƙe su ya dogara da su, kansa yana ƙasa ya riƙe ainihin inda ake riƙewa ya dogara da su, mai yiwuwa ƴaƴaye zai haifa guda huɗu wanda dukkansu suna da alaƙa da sarauta ko mulki na gargajiya ko na zamani. Amma ɗaya zai zama munafuki, ɗaya kuma zai zama mai zalunci, mai yiwuwa ɗayan a samu malami ne, ɗayan kuma a samu mai kuɗi ne. Wallahu alam.